Rikicin dai ya fara ruruwa kamar wutar daji ne bayan ayyana Barista Sadiq Ibrahim Ɗasin a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar haɗaka ta ADC a Yola, jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Inda ɓangaren tsohon shugaban jam'iyyar Comrade Shehu Yohana, ta bakin mataimakin sakataren tsare-tsare na jam'iyyar Jona Easy, ya jaddada cewa babu wani shugaba da doka ta aminta da shi kamar Comrade Shehu.
A gaskiya shine Comrade Shehu Yohana shine halattaccen memba na ADC na Adamawa State, wadda ita hukumar zaɓe na ƙasa ta shaida da shi ne shugaban party. Sannan kuma ya za a ɗauki mutum a bashi chairman na ADC sannan bai da katin rejista na ADC? Kaga ba gaskiya cikin maganar nan.
A martanin da Auwal Usman Galadima, mai goyon bayan shugabancin Barista Sadiq Ɗasin, ya mayar na nuna cewar fa babu wani tsagi a jam'iyyar, saboda duk dodo ɗaya suke yi wa tsafi.
Matsayinmu na 'yan jam'iyyar ADC, a matakin shugabanci na jam'iyyar ADC daga national har zuwa state, mu ba mu san da akwai ɓangare a jam'iyyar ADC a Adamawa ba. Domin kuwa muna ƙarƙashin jagorancin Senator David Mark ne a matsayin shugaba na ƙasa. Then a nan zone namu North East muna ƙarƙashin jagorancin shi Engineer Babachir David Lawal. So kuma wayannan su ne wayanda suka sahalewa wannan kwamiti na Sadiq Dasin ɗin, wanda shi Babachir David Lawal shi ya zo ya rantsar da kwamiti ɗin. ADC ɗaya ce dunkulalliya ƙarƙashin shugabancin Barista Sadiq Ibrahim Dasin da kuma membobin kwamitin shi.
To a gefe guda kuma mataimaki na musamman ga Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, Dr. Adamu Babikoi, gani yake ko a jikinsu, saboda babu inda tafiyar za ta je duba da rikicin shugabanci da ya ɓarke tsakaninsu.
An ce Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Abinda na sani shine namiji misali a yana da dama ya auri mata biyu, uku har huɗu. Amma aka ce ga mace nan kuma aka ce ta ɗaura wa maza uku aure, kin san ai ba ta da aure. To don haka wannan ke nuna cewa su ma ba su shirya gidansu ba, balle su samu damar kiran wasu su zo su taya su a wannan tafiyar. Lokacin da za mu kai 2027 babu ma wannan jam'iyyar, balle ma ta zo har ta tsole mana ido.
Comrade Sa'id Muhammad, mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya, ya ce idan har ba a sulhunta ba, to jam'iyyar za ta samu cikas a zaɓe mai zuwa.
Dambarwa da ta kunno kai a jam'iyyar ADC, na farko dai shine matsalan cikin gida yana da illa sosai fiye da matsalan waje. Domin shi matsalan cikin gida, mutum ne wanda kake tare da shi zai iya maka illa fiye da wanda dama yake waje ka riga ka san baka tare da shi. Gaskiya akwai matsala sosai a bisa dukkanin alamu. Matukar shi madugun adawa bai dawo gida ya kira waɗannan mutanen ya zanna da su an ɗinke waɗannan matsalolin ba, za a kawo cikas sosai, ba za su iya yin nasara ba, ba za su yi tasiri ba a zaɓen 2027.
Abin jira a gani dai shine yadda za su ɗinke wannan ɓaraka domin tunkarar zaɓe mai zuwa a shekarar 2027. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.